Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Kaga tafiya ta kai da wani.
Marainiya ce, tunda marainiya ce.
Babu uwa ne? Sannu da zuwa. Ina yini?
Sannan na yawa gajiya.
Na gajiya.
Ku bar dukanta,
Suna
Talle
ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Duk kuna nan ƙalau?
Wala lafiya lau babu uwa ne. Kun zo lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi.
Ya mutanen gida?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah, sannu da zuwa.
Yawwa.
Baba uwani, faɗa mata.
Na'am.
Daga zuwanta ko ruwa bata sha ba kya ce ta faɗa mu me za ta faɗa mu?
Ha, me kike ce na baka na zuba Anti Bilki? Baba uwani, faɗa mata dai.
Bilkisu, ki kwantar da hankalinki. Na ga duk kin tada hankalinki, duk kin fita daga hayyacinki. Hajiya Rabi tana can nesa da ƙasar nan. Kwata-kwata ba ta jihar nan. Tana can tana aure a gidan tsohon soja. Tana shan azaba da hukuba. Kin ga ba ta ɗaga waya. Ba a kiranta. Ba ta kira. Bari har ta ɗaga ta ji zancen labarin wani ko ji zancen wani. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ni ɗin da ke gani ganauce ba jiyau ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Ya salam. Amma kuma shine Alhaji zai zauna cikin gidan nan yayi ta waya ya ce ya kira Hajiya Rabi yayi waye gaba ɗaya biyan ta da min hankali a cikin gidan nan.
Ke, wannan labarin da na gaya miki na gaske ne. Hajiya Rabi za ta taɓa dawowa ba jihar nan ba. Har abada ta tafi kenan. Ki ma daina tunanin cewa za ta dawo.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Alhamdulillah.
Ƙara dai ki ƙara kwantar da hankalinki, kin ji daga bakinta, shi yasa na ce gara ta zo ta faɗa miki.
Hello, assalamu alaikum. Wallahi lafiya alhamdulillah Abba. Haka ne, Abba, ai wallahi ba komai ma wallahi. Ai tunda ta faɗa min daman na ce to Allah Ubangiji ya sa haka ne mafi alkhairi. To shikenan Abba. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Na gode.
A'a. Alhaji lafiya na ga kana zaune kai kaɗai?
Salamu alaikum Alhaji.
Dala barki, me haka ne dala da nabi? Me haka ne wai?
Ya za a yi ka dinga bibiyar matar da take da aure kana kiranta a waya? In jin da kai kake cewa wai tana damun ka a waya, tana menene tana menene, gashi yanzu kuma kai ne kake ta bibiyar ta a waya.
Wai ke ba ki fita daga harkata ba ko? Ba gurin nan. Ba gurin nan zaki ba gurin nan ko sai na bige ki. Ba ki bari ba.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Kai, ikon Allah. Sadiya, wato ni ina mamaki. Ko da ke ba mamaki ba ne ba. Alhaji Shehu ya koma sai ka ce wani matashin yaro. In kika je gidan nan nashi daga yin wannan auren, soyayya ta yau daban, ta gobe daban. Ke Alhaji Shehu fa abin ma da yana matashi bai ba a harkar zamantakewa da iyali wajen soyayya yanzu shi yake yi. Abin gwanin ban sha'awa. Wallahi in na je na ga yadda suke a gidan nasa kamar kar ka fito.
Wancan ɓir.
A to me na tsaki kuma?
A dole tsaki. Ai abin da baya a gidanka ne. Maimakon wannan abin kai ƙoƙari ka shigo da shi gidanka a dinga yi. Ka ɗauko labarin wani gida can ka zo kana faɗa a gidanka. Burgewa ce? Gidanka banda tashin hankali da bala'i da masifa ba abin da ake a cikin gidanka. Amma ka je ka ga yadda ake soyayya ta gaskiya da gaskiya. Dattijo ma kenan ya san darajar matarsa yana ba ta kulawa.
Laifinki dai. Duk duniya inda duk magidanci yake idan ya fita waje ya ɗebo baƙin ciki aka kular da shi aka ba shi haushi ya rasa inda zai sa kansa, kamata in ya dawo gidan shi to gidansa ya zama asibiti.
Kafin ka fita daga cikin gidan naka ka dawo ya zama asibiti, ai baka gyara shi ba. A rai sai da ka ɓata masa rai, ba kai abin da ya dace ba.
To ai ni na ciwon daga nan asibitin nake ɗaukan shi, in na fita a sake bugo ni in sake dawowa ban san inda zan sa kaina ba.
Kafin ka fita daga cikin gidan naka ka dawo ya zama asibiti, ai baka gyara shi ba. A rai sai da ka ɓata masa rai, ba kai abin da ya dace ba. Shi yasa.
Wanka wannan brush wannan kaga mutum yayi to unguwa za shi.
A'a.
Man shafawa wai a gidanka, wai in kaga mace ta sa basilin to a gida ta zauna, amma in kaga ta sa mai mai kanshi irin lotion ɗin nan waje za ta fita. Me amfani irin wannan abun? Ba a yawan miji abin da zai ji daɗi hankalinsa ya kwanta ba. In ka zo ka gama yawo a cikin kasuwa da kafa a kama kafafunka ana tattausa ma.
Kada ka bari in gaya maka abin da za ka kasa bacci, Alhaji Barau.
Wani tun ranar da kika kallon kika ce wai na ci biredi na ya ga leda, wannan kalma ta tsaya min wallahi.
Ƙarya ne? Baka ci kaya ga ledar ba?
Wallahi Allah.
An ci more ka gaya da ƙoranta?
Ayo na biredin yake fulawa ma da yanzu algus ake yi.
A'a.
Kaga biredi, ɗimemin biredi kana matsa shi kawai zaka ji kawai gabaki ɗaya bai fi cikin hannunka ba.
Haka kuma kuke ai.
To ai haka muke ɗauko ku.
Farau farau ba?
Ka ga mace a waje kan ka kata gida him ta cika ma ido. Kana ganin ka kata gida abun nan ne, amma kana zuwa kawai sai ka ga wallahi ƙara a ce ƙwanƙwalati ma ka je ka samo irin na wasan yaran nan ka riga ɗaɗɗana.
Ku ne, ai kai ku ne ba ku yin abin da ya dace. Da haka dole kwankwala ce fa matan da kuke aurowa daraja.
A'a ni ba ce ne ƙwanƙwalati ya fi mace daraja ba, ni ba haka na faɗa ba.
Haka bara mana.
Kai ki canza min magana ta.
Abin da kake nufi kenan.
Kai ki canza min magana ta.
Ku ne ba ku abin da ya dace baƙaƙen maza.
Wayo cikina. Wayo cikina.
Salamu alaikum. Ha?
Wayo cikina.
Indo?
Wayo cikina.
Indo? Abin ya zo kenan. Ya haƙuri da wure. A to bari a je, wannan haihuwar ba ta gida ba ce, ta asibiti ce. Don kai yadda cikin ya zo da matsaloli, ita ma haihuwar ta zo da matsaloli. Bari in je in nemo mai nafif, kin ji? Ɗan daure, bari in dawo. Tunanin na zuwa, yanzu zan tuwo da ita. Indo, ta shiga mai Indo? Indo? Na ce ki ta shiga mai nafif ɗin na kawo, kuma na zo na ganki ba yadda na baki ɗazu ba.
To wai da kai me kake tunani? Ɗa ne fa ya juyi, juyin ɗa ne. Sabon shiga kawai. Ka je ka sallami mai adaidaitan da ka kira. Tashi wani salaf salaf.
Salmanu. Da Allah in ka je za ka ga irin masu albasa nan da suke siyarwa na shaye-shaye da romo. Ka siyo min da Allah da kullum. Na ji ina sha'awan ci kuma. Kaji. Salmanu. Kar Allah sa ka amsa. Kaji. Kaji. Allah sa ka amsa.
Ah, daga ina ke?
Ban gane daga ina nake ba.
Ya bi daga ina ke ba? Ni ne mai gidan nan, ni ne mijinki, kuma ni ne ki zan ba da izinin a fita. Daga ina ke yanzu? Biki gaya min ba, sani ba. Gaya min ina kika je.
Idan ka manta bari na tuna maka. Kai ne nan wanda ka ce min duk inda zan je ka bani izini na je ba tare da na tambaye ka ba.
To shikenan, ni ne dokar ko?
Eh.
Na ba da izini ko?
Kwarai.
To na warware. Daga ina ke?
Daga baya kenan. In ka ga tafiya.
Ke Bilki? Bilki? Amma dai magana nake miki ko? Ka yarinyar bai ta gama daga ina take. Ke Bilki?
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, yaya, dan Allah ka fito, ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Me ke faruwa ke me?
Inna lillahi, mama tana ciki ta mutu.
Umma, umma. Aimana. Gaskiya na fara tunanin wani abu a game da rashin lafiyar Umma ɗin nan. Ya kamata gaskiya fita zan yi in samu mota ko dai wani abin da ya hawa da za a zo a ɗauke ta. A je a zo a tafi da ita gurin masu magani sosai, saboda kin ga jikin nan nata na ga ni na fara tsorata da shi, saboda tana wani abu kamar mai jinni jinnin, kamar mai wasu iskokai iskokai, ni na kasa ganewa. To ƙara mu je, muka je gurin asibiti ko gurin masu dai magani asibiti sosai, in suka gaya mana ma in ma cewa suka yi jinnin ne, to kin ga sai a san matakin da za a ɗauka. Amma dai zama haka bai kamata ba gaskiya.
Dan ma ba tare muke kwana ba. Ni da nake kwana da ita ni kaɗai na san abin da nake gani.
Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari kike ba, Allah ya miki albarka. Bari in je ko zan samu wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Kaka.
To aka ce an zo a mata sa wai ta rasu.
Ummanta?
Haka aka gaya mana ai.
Ni ummata tana da rai, ga ta nan lafiyar ta da sauƙi jikinta. Ya za a kashe min uwa? Wasu kawai tana nan lafiya lau.
Ni hana fara faɗa a waje?
A yaushe ka ya za ka gaya mutane?
Abin da aka ce mai kenan fa ta rasu.
Kaka ba mutuwa ta yi ba, dogon suma ta yi. Ni kuma na ɗauka ko mutuwa ta yi.
Allah sarki. Na ba ta lafiya.
Bari mu fita ma an je nemi motar.
Yauwa kaka.
Na.
Don Allah a yi mishi magana ya daina nisa.
Kai. Na. Zo na ji.
A yi mishi magana ya daina yin nisa saboda in irin haka ta faru, ni kaɗai na san wahalar da nake sha da ita.
Zauna. Gaskiya ne.
Kuma ni ba ƙarfi ba.
Gaskiya ne.
Bari in ci.
Gaskiya ne. Da ba ai ba zai yiwu ba. Kana ji na? Kaga dai wannan daga ta da juya ta wannan ba ta iya ba. To yanzu ka gani ko ba komai. Kana buƙatar addu'ar ta. Ka zama cewa kullum kana tare da ita, kana taimaka mata. Ka zauna kai ma. Amma ya zama larura.
To kawu.
Allah ba ta lafiya.
Sai mu kama riƙa zaman.
Ya ai kuma da mu ne kama, da mu ne kama za mu ta dama ai kai ne haku.
To. To.
Ba zan jin wai da wanda gawa nan.
To kawu.
Ana ya su ana ya to.
To bari in bi ka.
Kai, alhamdulillah. Wato haka dai rayuwa take, kana son abu dole zaka haƙura ba dan baka son shi ba ka tafi. Gobe ne fa tafiya ta, goben Allah da sai Kano.
Alhamdulillah.
A Murna mai kenan zan tafi baki.
Na ji daɗi wallahi. Gobe ne tafiya?
Gobe ne in Allah yadda.
Ka ce gobe ne tafiyar namu. Tun daren yau zan je in haɗa kayana.
Ban gane tafiyar tamu ba.
Eh, tun daren yau ma zan haɗa kayana in sa akwati. Gobe za mu tafi.
Ina samu da ke?
Kano mana.
Haka muka yi da ke? To ke da ke san ki je Kano wajen wa zaki a Kano?
Haba Alhaji, kaffa ka manta fa ina da dangi fa da yawa fa a Kano fa. Ina da dangi kuma ƙanin babana ma yana Kano. Wurin shi zan je, a can zan sauka.
To, yanzu dai kin matsa dai sai an yi tafiya da ke.
Gaskiya sai na je.
To shikenan. Allah ya kai mu.
Amin ya Allah. Ko kai fa? To ka ɗan yi dariya mana Alhaji, ka haɗe rai kamar.
Wani tunanin nake kuma.
Lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, kawai ina tunanin gosulo wannan hanyar ne Kano ta Kaduna.
Gosulo kuma?
Wallahi kin sa akwai gosulo.
To.
Tafiyar awa 2 sai ka zo ka yi awa 10.
Yanzu Alhaji duk zuwan da kake baka ci a gosulo sai yau dan za mu tafi tare za ka ci wani da gosulo hanya.
Ni ba dan wannan ba ne ba, ni kawai dai na dai faɗa ne ko?
Ok, to shi kenan.
Ta bi sani ba Farida. Ni yanzu a rayuwa babu abin da nake jira, ni kurin a shirye nake da koma me za a yi kurin a ce an yi auren nan an gama, kada mu tsaya mana doguwar magana. Ko kuwa ke gani?
Alhaji kenan. In dai wannan ne ai kamar umarni kake bani. Sai dai akwai hanzari ba gudu ba. Ni dai bana so a ce mijina ya yi nesa da ni. Ina so ko da yaushe mu kasance tare. So, haka ko tafiya za ka yi? Ina so ya zamanto mu tafi tare. Ka rinƙa tafiya da ni.
Allahu akbar. To yanzu ke Farida, in banda abinki, ai ni da ke ganin nan, kwantar da hankalinki. Ba inda nake zuwa. In gaya miki ne duk wasu harkoki da kika sani ni fa yara kawai nake turawa. Duk abin da za a yi ni sai dai in tura yara. Ba inda nake zuwa, ni kullum fa ina gida fa abina. Da haka in ta wannan ne kwantar da hankalinki. Duka in ta yi karkari dai watakila sai dai in dan fita majalisa inda muke zama da abokai a zuwa a dan tattauna, shikenan fa kurin. Amma ni ba.
Ai shi kenan.
Yawwa.
Faƙat.
Yawwa.
Ka samu mata ka gani.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A'a. To amma duk da haka yanzu misali kafin a kai ga ɗaura auren. A'a, yo Farida bana miki. Eh. Eh. A'a, ya da kin gaya min ina zan ai kin ga ba fa inda nake zuwa. Ni ina kwance a gida bina ina huta, masu kasuwa da suna ce suna harkar kasuwa, ni ko ina nan ina huta a gida. Kwarai da gaske. Eh. Allah na tuba. To inda haka kike nufi ni ba sai in zo in zauna mai ta hira ba har sai kin gaji da kanki ce in tafi. Gaskiya ne. A'a, wannan shi yafi komai sauƙi. Shi yafi komai sauƙi ga miki. Eh. Yi mana to saboda Allah ba. A to eh to abin da zai faru bari zan ƙara kiran ki anjima kaɗan ba. Zan ƙara kiran ki eh.
Alhaji, da wa kake waya ne haka na ji kana ta farin ciki kana ta murmushi, kuma ga dukkan alamu ma wayan da kake kamar da mace kake yi.
To kin ban da abinki. Ki bari ma tukuna in na kasa da ke na miki gwaban kashi shikenan sai in tunkuɗo miki sai ki ɗauki abinki salin alin. Me ka wannan kuma tambayar ko wani abu? Eh, me yake so ki sani? Eh?
Haba Alhaji, kana waya da mace kuma ka ce min ba a kasa da ni ba balle in ɗauka, ai dole ne in ji ba'asi. Kuma kana ta farin ciki kana ta dariya kana ta walwala. Abin da rabon da in ga dariyarka da walwalanka a cikin gidan nan har na manta. Kawo ka dole ne in bi ba'asi in ji dalili.
To shikenan. Ba wani abu ba ne. Ina magana ne da Farida.
Farida.
Kware kuwa, amaryata ba.
Amaryarka.
Insha Allah da ita nake magana yanzu.
Yanzu na magaba da ta bugo mu waya mana jin kuɗin ne suka kare ne, nace to shikenan bari ni in kira ta mun ga magana kuma sai in tura mata kuɗi ta kuma zuba wani kata, ai ba wani abin nan ba ne.
Gaskiya ne.
To kin ji yanzu na gaya miki kashin da nake cewa in na kasa din zaki ɗauka, to gashi kin ɗauka na gaya miki. Ba shikenan ba?
Magana Hajiya Rabi'a wuce, yanzu maganar Farida kake yi, zaka auri Farida ka kawo ta cikin gidan nan. Dama kana da kudirin zaka ƙara auri wata macen ka kawo ta cikin gidan nan?
To yanzu wani laifi ne yanzu wannan kuma na aikata ko yaya?
Wai dan Allah dan Annabi Alhaji, me yasa baka son farin ciki na ne? Ka fi son na kasance cikin bakin ciki a ko da yaushe.
Wace da ke ba na son farin ciki?
To
Ko kuwa shikenan saboda farin cikin ki ke da nake so ni kuma shikenan ni kuma sai in ɗauki bakin cikin. Idan na san farin cikin ki kuma ni kuma sai in kina farin cikin ni ma? Haka ake yi?
tsakani da Allah, yaushe rabon da ka yi min wannan irin dariyan da kake shishshekawa a waya a gidan nan, yaushe rabo na manta fa.
To yanzu laifi ne da nawa amarya?
Lalle.
Na ce laifi ne da nawa amarya?
Gaskiya.
Ko za ku gaisa?
Dan Allah ka ci abincin nan. Idan ka ci abincin nan ko menene sai mu yi zancen. A'a.
Kin gane? Abin da ya wato yana da ɗaure kai.
Yana da ɗaura kai kamar yaya? Ba dai maganar Sunusi ba ne ba da Nura?
Nura ba?
Dan Allah ka ci abincin nan sai mu yi magana. Na san ko menene za a samu mafita in Allah ya yarda.
To ke kin san za a samu fita kuma kika bani a haka?
Na Allah ci abincin in Allah ya.
Ba maganar ci abinci ba ne, ni abin da ya dame ni ne ai. In akwai mafita ai ba magana ki zauna ki mun dariya ba ne.
Kwantar da hankalinka, ba dariya ba. To yanzu idan ban yi wa ko ne na dariya ba, wa zan yi wa?
Aiki kuma abin na.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka ka ci abincin nan. A'a. Ka san abin da nake son in ce maka? Mu fitar. Kawai yanzu ka ce wani gidan su Nura su turo iyayensu. Shikenan ka fita har ga Allah ga baki ɗaya, in ba su turo ba shikenan.
A'a, akwai gyara a maganarki. Gidansu Nura su turo mutanensu ko Nura ya faɗa a gidansa a turo mutane.
Duk yadda ka ce haka ɗin ne.
In hakan ne?
Haka ne.
To ai baki sani ba. Shi Nura na yi masa fa alƙawari ne cewa na bashi ya turo. Kin gane? Tunda na ce na bashi, kin ga ai ba ma sai na ce ya turo ɗin ba ko? Shi ko wannan na tsaya na dube shi, na karance shi ba tun yanzu ba. Inda duk ake kira ɗan kirki, nagartacce, ɗan ƙware, yaron nan ya kai. Dacewarsa da in bashi ‘yata ita ke damuna, kuma gashi nema wannan alƙawari.
To ni dai ina ganin mafitan nan guda ɗaya shine zancen da na gaya maka. Idan bai ba, shikenan ka fita sai ka ba wa duk wanda kake so auren ƴarka.
Kai, wallahi magana ki gaskiya ne.
To ka gani?
Tunda in na ce da shi ya faɗa ya turo iyayensa.
To ka gani?
Idan suka noƙe na ji shiru, na Allah ma ya fidda ni.
Wallahi ka gani?
Kai, ma na ji daɗi wallahi, wallahi na ji daɗi Allah wallahi wannan shawara.
Kwantar da hankalinka, ai duk ba wani abu ba ne ba.
Kuma yanzu wannan yi man nauyi. Fasa mun kwai guda huɗu.
To shikenan. To amma ka dan sha wannan din mana ko?
Fasa mun kwai huɗu. Je ki fasa mun, ni ban cika son zaƙin wannan, in shi kike so din sai in sha.
To shikenan, a'a.
Kwan da in fara cin shi.
To shikenan za maka a sa albasa?
Fasa mun. A sosai mana.
To shikenan.
Samu albasa.
In gishiri kaɗan ko?
To eh ɗan kaɗan da samu.
To shikenan, haba ina son ka rinƙa kwantar da hankali.
Wallahi kin zo da shawara.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, Marainiya ce, tunda marainiya.